Mutane da yawa suna tambaya na wai shin sabon Supreme Leader na ƙasar Iran, Mojtaba Khamenei, wai da gaske ne ya ji ciwo kamar yadda gidan jaridu da yawa suke ta ruwaitowa, ya ji ciwo, ya ji ciwo? Iran Supreme Leader Mojtaba Khamenei reportedly wounded in early strike, that is in early Israeli strike. Wannan ba shine ake kira mind games, scams. What you say and what you mean are two different things. Wannan ana rage masa pressure ne, an ɓoye sa daga ana so a rage masa pressure ne. Wato ba akwai abin da ake nufi da war strategy, dabarun yaƙi. Wanda kuke tunanin shugabanku ne, za ku iya cewa ya mutu ko bai mutu ba, ko kuma ya ji ciwo ko bai ji ciwo ba, saboda abokanan gabanku su daina bibiyan shi. To shine abin da ƙasan Iran suke yi, suna ɓoye shi ne daga media, daga pressure. Idan ana yawan maganan shi, the next zai zama next target. Ko yanzu ma shine next target ɗin ƙasan Isra'ila da America, because kun ji abin da Donald Trump ya ce bai yi approving, sai ya yi approving supreme leader da ƙasan Iran. Iran kuma suka ce waye shi? Mutanen ƙasan Iran ne za su yi approving ɗin shugabansu. So wannan an ɓoye shi ne kawai. Abin da media suke faɗi ba shine asalin abin da yake faruwa ba. An ɓoye shi ne saboda wani dabarun yaƙi, amma sai ka ga ana ta yaɗawa. Su ma Iran ɗin za su ce ya ji ciwo saboda me? A rage masa pressure, a rage bibiyansa. Amma maganan gaskiya, bai ji ciwo ba. Yana nan a cikin ƙoshin lafiya, a cikin in first hawan shi washe gari ya ba da umarni a kai, shi ne ya ba da umarni aka kai wannan harin a bunker, shelter bunker na ƙasan Isra'ila, wanda ya sanadiyan kashe 'yan siyasa da kuma shugaban Mossad na ƙasan Isra'ila da kuma 'yan siyasan ƙasar Isra'ila gaba ɗaya, har ma sanadiyan kashe ƙanin Netanyahu, Benjamin Netanyahu. Shi ma Netanyahu har yanzu ake tunanin cewa yana cikin wannan bunker suna meeting da security personnel ɗin shi, amma har yanzu ba wani cikakken bayanin cewa ko ya mutu ko bai mutu ba, amma waɗansu mutane suna tunanin cewa ya mutu. Shi ya sa ma ƙasan America a yanzu suke neman sulhu tsakaninsu da ƙasan Iran. Yanzu haka seriously ƙasan America ba abin da suke nema a wurin ƙasan Iran kamar sulhu, a yi sulhu, suna neman Iran su yi sulhu. Su kuma Iran sun ba da sharuɗan sulhunsu. Sharuɗan yana da yawa. Sharuɗan yana da yawa. Na farko shine su kwashe duk wani sansanin sojansu da wani kayayyakin military facilities nasu gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma su daina takurawa Palestinian da kuma mutanen ƙasar Lebanon da Syria. Wato ba ƙasar Iran sun ajiye sharuɗai da yawa, sannan kuma a cire musu takunkumi, a cire musu takunkumi gaba ɗaya da aka sa musu. Sannan kuma ƙasan America ta yadda nuclear right na ƙasan, wannan ƙoƙarin uranium enrichment da ƙasan Iran take so ta yi, ƙasan America ta yadda cewa it is her fundamental right, wato wannan right ɗinta ne na ƙoƙarin mallakan makamin nuclear. Right ɗin ƙasan Iran ne, sai America ta yadda. Yana ɗaya daga cikin sharuɗan da za a yi sulhu. In sun yarda za a yi sulhu, to sharuɗan da suka sa musu kenan. Sun sa musu sharuɗa masu ƙarfi. In sun yarda, in ba su yarda ba, shikenan. Amma yana ɗaya daga cikin sharuɗan da su ƙasan Iran suka sa. Sannan spokesman na sojojin ƙasan Islamic Republic Guard Corps, Revolutionary Guard na ƙasan Iran, wato Abolfazl Shekarchi, ya yi jawabi ya ce yana roƙon ƙasashen Larabawa, musamman ƙasashen Larabawa musulmai maƙwabtansu, su taimaka su bayyana duk wani military equipment, duk wani kayayyakin faɗa da kuma duk wani abubuwan da kuka sani na Isra'ila ne da America da ke ƙasanku, ku nuna mana, ku nuna mana location ɗin, za mu dismantle nashi, za mu rusa shi. Ya ce ta hanyar nan ne kaɗai za a samu zaman lafiya a wannan yankinmu na Gabas ta Tsakiya. Amma as long as America da Isra'ila suna rayuwa a wannan yankin, ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba. So yana roƙon ƙasashen Larabawa su taimaka su bayyana duk wani military equipment, location nashi wanda America da Isra'ila suka ɓoye, so su nuna musu, su kuma za su yi amfani da drones nasu wurin dismantle, wurin rusa shi.
Ya yi kiran ne a jiya, ya ce wannan shine hanya kaɗai da za a samu peace and stability a wannan yankin. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaki Iran.